Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan bullar wani bidiyo da ake zargin 'yan bindiga sun yaɗa shi suna ikirarin ƙwace motocin yaƙin sojojin Najeriya. Rundunar sojan ta ɓara inda ta ce wannan labari ba shi da tushe balle makama. A wani ci gaban kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da sauran jami'an tsaro umarnin komawa jihar Sokoto domin tunkarar 'yan bindiga gaba da gaba. Za ku ji sharhin masana akan wannan batu. Har yanzu masu fafutukar neman ɗarewa kujerun ƙananan hukumomi a nan Kano na ci gaba da bayyana kyawawan manufofinsu ga masu zaɓe. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Har yanzu al'amuran samar da tsaro a Najeriya na ci gaba da zama wani al'amarin da yake kulle tunanin duk wani mai tunani. Kasancewar irin mabambantan rahotanni da ake samu daga ɓangarorin jami'an tsaro da kuma 'yan bindiga, lamarin da yake jefa da yawan al'umma cikin shakku. A lokuta da dama jami'an tsaro na bayyana irin nasarorin da suke samu akan masu tada ƙayar baya da masu sace mutane domin karɓar kuɗin fansa. Sai dai da yake bisa doka ba kowane abu jami'an tsaron ka iya bayyanawa ba. Damar da 'yan bindigan suke samu na amfani da shafukan sada zumunta na ba su damar sanya duk wata barna da suke a lokuta mabambanta. Domin ko a baya-bayan nan an hango wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta suna nuna yadda suka kwaci wasu motocin yaƙin jami'an tsaro tare da banka motocin wuta. Labarin da rundunar sojojin ta bayyana cewa babu kamshin gaskiya akan wancan faifan bidiyo, sai dai kuma al'umma na ci gaba da nuna rashin yardar su da martanin da jami'an tsaron suka yi. Sai dai kuma shin kome illar rashin yarda da rahotannin nasarar da jami'an tsaron ke bayarwa da kuma illar yarda da maganganun 'yan bindigar? Dangane da wannan batu, shirin Gauta ya jefa wannan tambaya ga mai sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya, wato Malam Aminu Soja.
Su kuma waɗannan mutane 'yan ta'adda kamar suke cewa sun yi nasara a kan sojojin Najeriya. To magana ta gaskiya ba nasara suka yi a kan sojojin Najeriya ba, wannan farfaganda ce. Ita kuma farfaganda a yaƙi kusan wani makami ne mai ƙarfi. Amma waɗannan 'yan ta'adda da suke cewa sun yi nasara a kan sojojin Najeriya ba gaskiya ba ne. Hukumar sojojin Najeriya ta fitar da takardar cewa waɗannan 'yan ta'adda ba ƙwatar abin nan suka yi, waɗannan motoci masu silke suka yi a hannunsu ba, makalewa motocin nan suka yi a cikin tabo, suka yi ƙoƙarin fitarwa kuma ba su fitar ba har dare ya yi suka tafi. Shine 'yan ta'addan ya suka zo kan motar har suka saka mata wuta. A magana ta gaskiya, idan ka kalli yanayin wajen sai ka fi yarda da magana jami'an tsaron Najeriya, saboda tabbas motar ba a cikin daji take ba, a kan hanya take, zaka ga labi ne. Sannan abu na biyu, babu casualty ko guda ɗaya a wajen, ba gawa ba kowa a wajen. Sannan ko motar gaba ɗaya zaka ga babu harbi a jikinta ko ƙwaya ɗaya, sai bayan sun hau hau kai ne suka saka mata wuta.
Aminu Soja kenan, mai sharhi kan al'amuran tsaro. Sai dai a wani tuntuɓe daɗin gushi dangane da batun tsaron, wani rahoto da ya fita a ƙarshen makon da muka yi ban kwana da shi. Tuni shugaba Tinubu ya baiwa ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da sauran wasu daga cikin manyan jami'an tsaro umarnin su tattara nasu nasu su koma jihar Sokoto domin mai da hankali kacokan wajen dawo da al'amuran tsaro cikin hayyacinsa. Kamar yadda daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaron Najeriya Henshaw Ogubike ya shaidawa manema labarai.